بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya mana baiwar sake haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, a wannan safiya ta Alhamis, wato 8 ga watan Zulqa'ida shekara 1445, daidai da 16 ga watan 5 miladiya 2024. Allah ya kaddara haɗuwar mu a darasi na 16 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa a wannan masallaci dangane da rayuwar tabi'ai a cikin littafin Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wa'annan ayyuka na alkhairi kuma ya nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa da suke biye tare da mu a cikin wannan darasi, musamman masu son su bi littafin ana karantawa suna dubawa, yanzu nake samun labarin an samo littafin, ana iya samun shi a wurin Malam Mustapha mai littafi, dukkanin littafan guda biyu ga wanda yake da buƙata. Malam Mustapha mai littafi yana nan zamne daidai tsohuwar asibitin Farida go ga masu buƙata. Allah ya samu dace. Darasin da ya gabata dangane da rayuwar tabi'i Urwa bin Zubair, wani abu da ba za mu mance da shi ba cikin abin da Urwa ya tara ‘ya'ya ne yake karanta musu ko yake koya musu ko yake ankarar da su cewa fa su gane mutunci ya fi kuɗi. Shi a darasin da muka yi ƙarshe da shi. Ce su a duniyarsu in mutum ya tsare mutunci ya zama mai mutunci, to lallai su a duniyarsu mutum mai mutunci shine a habbu ilan nasu mimman yabzulu lahumul ada. Ya hi masu arziki mutunci, ya hi masu arziki soyuwa ga al'umma. Ya ce wannan shi aikin hankali, shi aikin shari'a. Lokacin da al'umma ta kauce ma wannan tafarki, to al'umma ko za ta ɗanɗani ɗan abin da zai biyo baya. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa bisa ga wannan darasi na mutunci ya kamata ya fi kuɗi a kowane zamani, a kowane yanayi, ba ƙaramin darasi ba ne. Sanda duk al'umma suka mai da hankalinsu ga wani abu, shi suke mutunta al'umma da shi, to lallai abin da wannan yake nunawa sun ingiza al'umma su karkata zuwa ga wannan abu. Duk wannan neman kuɗi da al'ummarmu suke yi ta kowace hanya, ta hanyar tsafi, ta hanyar sassan ɓata sassan nemo sassan mutane, ta hanyar sata, ta hanyar rashawa har aka kashe ƙasa. Wallahi yana mu kanmu muna da hannu a ciki. Ta wace hanya? Mu ne ba mu mutunta kowa sai in yana da kuɗi. Sadda ba haka muke ba, mutane ba su mai da hankalinsu ga neman kuɗi ta kowane hali ba. Amma lokacin da muka koma ba mu mutunta kowa sai mai kuɗi, shi ko ɗan adam ga ɗabi'a ta yana son a mutunta shi. Sai zan in ba ka da kuɗin ko gidanku ba ka da mutunci. To sai mutane muka ingiza su su nemo kuɗin saboda su samu mutunci gare mu ta kowace hanya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To bayan wannan, har yanzu Urwa bin Zubair bai gushe ba yana ɗora ‘ya'ya ne da sauran al'umma bisa ga tafarkin da an madaidaici, ba karkataccen tafarki ba na son duniya ta ko halin kaka.
Cikin abin da ke gwada haka ne malam ya kawo mana a wannan darasi na yau a shafi na 55, daidai fakara ta farko. Malam ya ce wa kana idza ra'an nasa yajnahuna ila taraf. Urwa duk sanda ya ga mutane suna karkata zuwa ga jin daɗin duniya, shine taraf, wa yastamri'una na'ima, suna ta neman dai sai sun tara ni'ima, dole sai gida iri kaza, ya zama ma dole ba, dole sai mota iri kaza, dole sai mata iri kaza, dole sai kaza iri kaza. Yace duk sanda ya ga mutane sun karkata ga wannan, shi sai su bashi mamaki, ce kamar ba mu da abin koyi jama'a. Don haka sai ya zauna yuzakkiruhum bima kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsaya yana tunatar da su, wai ba za mu tsaya mu kalli rayuwar da annabi ya rayu ba? Jama'a, duk duniya akwai kamar manzon Allah? Babu, duk duniya. Kuma a wurin Allah wanda shi ke ba da ni'ima, ko ba haka ba? Sai ya tsaya ya tunatar da su, yanzu inda ni'iman nan ita ce haƙiƙa ne, da wannan abin da yake wahal da mu, muna barin Allah, muna zama mushrikai, muna tsafi, muna kaza, muna tara abin da ba mu ko iya canyewa, yace da shi ne haƙiƙa ne, da manzon Allah alaihi salatu wasalam bai rayu irin rayuwar da ya rayu ba. Saboda a wurin Allah manzon Allah yana da matsayin duk duniya da za a mai da ita zinari a ce tashi ce. Jama'a, Allah zai mashi haka ko ba zai mashi ba? Allah zai yi mashi. Ya ce amma bari mu ji irin yadda annabi ya rayu min shajafil aish, na kuncin rayuwa, wa khushunatil hayati, da tsananin rayuwa da kaushin rayuwa, wanda inda zai ce duk duniya a mai da ita zinari, Allah zai mai da ita, ya ce an mallaka ma ita. Amma sai ya rayu bisa ga kuncin rayuwa. Wannan saboda zaɓi ne nashi. Amma in baka gane ba, min zalika, yana daga cikin abin da zai gwada ma rayuwar nan bai kamata ka firgice ba don an hika mota, don an hika gida, don an hika za, bai kamata ka tada hankali ba in dai Allah ya azurta ka da imani. Wallahi bai kamata ka tada hankalinka ba har ka ce ka je neman waɗannan abubuwan ta hanyar da bai dace ba. Ce min zalika, abai abin da ke gwada mana haka, ma hakahu Muhammad ibn al-Munkadir. Muhammad bin al-Munkadir ya hakaito, kala ga abin da yake cewa: laqiyani Urwa bin Zubair. Wata rana Urwa ibn Zubair, tabi'in mu kenan, ya hadu da ni. Fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna a matsayin malamin Allah mai tarbiyya, mai kira zuwa ga Allah. Wa kala, yace: ya Aba Abdullah. Fa qultu labbaika. Ya ambaci sunana, na amsa. Faqal, sai yake cewa: dakhaltu ala ummi, labari zan baka. Wata rana na taka kafa na je gidan mahaifiyata, innata Aisha ta radiyallahu anha, Nana Aisha ke, Allah ya ƙara yarda da ita. Da na zo na zauna muna tattaunawa a matsayinta na uwa, tana so ta tarbiyyantar da 'ya'yanta. Saboda rashin wannan ya samu yanzu har 'ya'yanmu ƙanana ma firgice suke, abinda suke kallo kuɗi. Ƙaramin yaro wannan a duniyar da bai san komai ba illa kwabo na sayan alewa, amma yanzu ₦1000 yake magana. Jama'a, haka muke rayuwa ko ba haka ba? ₦1000 yake magana. To uwaye suna da rawar ashe da suke takawa. Ya ce sai na Aisha faƙalar ta ce mun: ya bunayya, ya ɗan ɗana. Faƙultu labbaiki, sai na amsa mata.
Faƙala, sai ta ce wallahi, tana so ta nuna mai rayuwar ba wani abu ba ce, rayuwar ba tashin hankali ba ne duk yadda ka samu kanka. Saboda me? Ta ce wallahi ina rantsuwa da Allah, in kunna, mun kasance gidan nan. Yanzu wani gida ake magana jama'a? Babban gida ko? Muna maganar babban gida ne. Ta ce wallahi mun kasance a gidan nan lanamkuthu 40 lailatan, muna kwashe kwana ɗaya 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 har kwana 40, ma nuqidu fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam binar, ba a kunna wuta ba, a hatsa wuta a gidan annabi ba. Shin wace irin wuta, ta murhu ko ta me? Sai ta ce a misbahan wala gairahu. Ta ce wallahi a ci balbalgata ɗan man da za a sa mata a kunna wuta a ga hasken gidan manzon Allah, akan kwashi kwana 40 ba a same shi ba. A ci balbal ba ga hasken a ci balbal ba. Yanzu wani wai dole sai ya sa sola gida ne saboda ana ɗauke wuta, saboda haka zai bi hanyar da duk zai bi sai ya sa sola gida ne. Ga mafificin annabawa, mata ta take faɗa mana yanzu a gida ne za a kwana 40, fitilar da za a haska a ɗauko kaza babu ta, sai dai a yi lalabe. Saboda Allah yanzu ya kamata ka tada hankalinka. Ce wala misbahan, ba ko man fitila babu. To in babu man da za a kunna fitila, kana tunanin akwai magana kayan cefane da za a sau itace a sauta a ɗora girki? Saboda Allah, kendir ya buwaya. Shi yasa ta ce wala gaira, ba mu da man da za mu kunna fitila, bale kayan cefanen da za su buƙaci a hasa wuta murhu a aza tukunya. Yanzu don Allah, har mabaratan gadi suke tashi suna bara cikin jama'a, in ka samu magidancin da aka kwana 40 gida ne ba a kunna wuta ba, in aka baka wannan asamin wallahi an baka aiki. Jama'a ko ba gaskiya ba ne? Ka ce samo mana magidancin da kwana 40 gida ne ba a kunna wuta ba, da safe da rana da daddare an ka kwana 40 ba a kunna wuta gida ne ba. Ba ya ka talauci kenan ba? Wallahi an baka wannan asami an baka aiki. Amma kalli yadda muke ta tuhumar Ubangiji. Manzon Allah wa kenan alaihi salatu wassalam. Faƙultu, da ta faɗa min haka sai na ce ya umma, fi kuntum ta'ishuna, a ce magidanci ya kwashe kwana 40 ba a kunna wuta gida ne ba, to da me kuke rayuwa? Dole a yi wannan tambaya, da me ake rayuwa? Babu gas kuka, babu wutan murhu, babu gawayi, a kwana 40 magidanci da iyali ne ba a hasa wuta gidan ba. Dole a yi tambaya wace irin rayuwa ake yi. Sai ni tambayi ta ce to kwana 40 ana haka, wace irin rayuwa kuke yi? Faƙalar suna na Aisha ta ce bil aswadaini, rayuwar tamu ba ta wuce attamr, abubuwa guda baƙaƙe guda biyu ba, attamr wal ma. In an buga an buga aka samu ƙwayoyin dabino suna buƙatar hasa masa wuta, su za a tamna a sha ruwa a kwanta a tashi, kuma haka nan har a kwana 40. Yanzu me a misali wanda zai kwana 40 gida ne ana jika garin kwaki, ai shi a misali ko ba haka ba, ba da buƙatar hasa wuta. To yanzu shine ake so ka nemo mana a cikin magidanta wanda an ka kwana 40 gida ne kullum kila garin kwaki ɗaya abinci. Jama'a sai an yi aiki ko ba sai an yi aiki ba? Ta ce mu haka muke. In ana magana gidaje ko in muka zo yanzu gidan nan da muke magana jama'a akwai kamata? In ana magana waɗanda a cikin gidajen akwai kamar su? Amma sun rayu haka ba su tada hankali ba. Yanzu kai sai duniya ta tayi ma da hankali saboda Allah. Allah ya samu gane.
Ya ce wa ba'ad, bayan duk wa'ancan bayanai, faqad asha Urwatu. Kaji da yadda tabi'in ya rayu ko? Haka ake gwagwarmayar. In Allah ya baka ilimi, yi amfani da iliminka ka ja hankalin al'umma. Abin ba ya karewa, haka za a yi har a gama. Kuma ko baka samu kanka cikin waga gwagwarmaya ba, sai ka samu kanka cikin wata. Ita duniya haka take, ba da a zauna lahiya ba dai. Allah ya sa mu samu kanmu cikin gwagwarmaya akan gaskiya da riko da ita. Amma dai dole sai an shiga gwagwarmaya in dai ana raye. Yanzu wani duk yadda za ka yi bai iya zakkuwa masallacin ga ya zauna minti 30 zuwa 40 ya saurari karatun ga. Jiya yake bata lokaci na, ko ba haka ba? Amma yanzu yana da wuraren da zai zauna awa 2, awa 3, har awa 4, har awa 6. Kaga dai ba a dare ba ne. Ko ka zauna a yi gwagwarmayar da za ta taimake ka duniya da lahira, ko kuma ka yi gwagwarmayar da shaidan zai kira ka. Haka Bahaushe ya ce, in dai ba a share masallaci ba sai an share kasuwa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi ko ba a yi irin wa'annan darussa da kai ba, wallahi sai an yi wata majalisa da kai. Shi yasa gari ma ka zaɓi kusanci da Allah. Rayuwa ba wani abu bace. Yanzu kalli duk abin da muka faɗa, ina ganin mun yi darussa da dama a cikin rayuwar tabi'i Urwa bin Zubair. To amma faqad asha Urwa ibn Zubair wahidan wa sab'ina aman, sai da Urwa ya kwashe shekara 71 na rayuwa ana wannan gwagwarmaya, babu ja da baya. Mutra'atan bil khairi, rayuwa da take cike da alkhairi, hafilatan bil birri, wadda a cike da aikin da'a da nagarta, mukallalatan bit taqwa, rayuwar da aka shinge aka kewaye da tsoron Allah. Jama'a, haka ne ko ba haka? Falamma ja'ahu al-ajalu, ana cikin wannan rayuwa sai ga ajali. Ba haka abin yake ba? Ko ka zama na ƙwarai ko ka zama mugu, wallahi duk yadda ka zama dai ana cikin yin za a ce lokaci yayi. Allah ya sata isko muna da ƙwarai. Almahatub, saboda abin Allah ya riga ya tabbatar, kullu nafsin za'iqatul maut, ta tabbata ko bata tabbata ba? To ko da mutuwa ta isko Urwa, shi abin da ake tinkaho, abin da ake fata ka yi rayuwa mai kyau ko, saboda in an yi rayuwa mai kyau nan ake fata ƙarshen ƙwarai. Shi Urwa ya yi sa'a, tunda an yi rayuwa mai kyau, ko da mutuwar ta same shi, adrakahu wa huwa sa'imun, mutuwa ta isko Urwa yana ɗauke da azumi. Ai mutuwar ƙwarai wallahi tana tare da rayuwar ƙwarai. Jama'a, a gane haka, wallahi mutuwar ƙwarai tana tare da rayuwar ƙwarai ne. Shi yasa ake ganin abubuwan namu, abubuwan mu ne suke bin mu. A daɗe ka gaba a ce wane ya mutu, wane ya yi mutuwar kalmar shahada. Mu ga hannun mu ya mutu amma yana kalmar shahada. Sai a daɗe baka ji ana faɗa ma haka, saboda rayuwar ce wacce aka gina ba daidai ba. Ko da mutuwa ta same shi yana azumi. Walaqad alaha alaihi ahluhu an yufdira fa'aba. Ga dukkan alamu rashin lafiya yayi tsanani, tahiya dai ta zo, kuma gashi da azumi ga baki. Masu jinya suna cewa Allah shiga bata malam, ka aje azumin nan tunda ba na farilla ba ne, azumin nafila ne. Fa aba ce a'a. Malam ya ce kun san dalilin sirrin da yasa bai aje ba? Saboda wallahi su hakika suke kallo, ba wannan shiririta ba, can suke kallo. Don duniya dole duk wanda ka kallon hakika ya san duniya shiririta ce. Na sha ba da misali, duk iyaka ka samu duniyar ko mutane nawa na samu duniyar ta zo ta hana su bacci, sai an yi masa allura wai sannan za su kwanta. Ba ka da ko sisi, ka yi ta sharar bacci ka har sai an tada kai, ka kusan lafiya ce. Amma shi ya so ya kwanta ta babu, bai kwantowa. Ga gidan, ga esin, ga duk abin da ake so, amma ya kwanta baccin ya kasa. Mutane da yawa suka tara dukiyar, saboda sun tara dukiyar ba ta Allah ba, ba ta hanyar Ubangiji ba. Allah yana jarraba ka ta inda ya ga dama wallahi. Yadda suke so su ba sun mulke mu ba, ba kana ganin ga tsarin su wa suke son su mulki 'ya'yanmu kuma ɗiyansu, in dai kun gane karatunsu. Yadda suka mulke mu, su tsarin su ɗiyansu su mulki 'ya'yanmu. In ba haka nan ba, da dukiyarmu ta ƙasa Su hana 'ya'yanmu karatu, su lalata makarantunmu. Duk da haka nan mu sa su su yi karatu lalatacce, su hana su certificate, amma su ɗauki 'ya'yansu su kai manyan makarantu a ƙasashen waje. Me a tsarin kenan? Yadda suka mulke mu, 'ya'yanmu su mulke mu. So da yawa Allah kan jarabe su ta wannan ɓangaren, su ɗauki 'ya'yan su kai makarantun, 'ya'yan su koma mashaya. Ko ba a samun haka? An sha samu. Ko shekaran jiya yana karan wani clip, Dr. Jabir Sani Mai Hula Sokoto yana bayani. Ya yi karatun PhD shi a Ingila na Islamic Study. Ya ce yana Ingila ya san wani gida su kutum an ka ɗaukan ma wasu 'ya'ya na manya 'yan Najeriya don su yi karatu. Ya ce amma in suka sha suna tambele, uwar wani daga cikinsu tana da lambar Dr. Jabir, in ta kira ɗan, ta yi waya, ta yi ringing, uwa tana so ta je ɗanta, ta yi ta ringing, ta yi ta ringing, ɗa yana ce yana mashalo. Sai ta dawo ta kira Dr. Jabir, don Allah na kira shi, na kira shi bai ɗauka ba, diba man halin da yake ciki. Wannan ba jarabawa ba ce? Ina Sudan nan ma Malaysia an kwaso wasu irin su mashaya aka kawo da su Sudan, wai ko Sudan na da dama dama. Duk ba su gane ba. In Allah kuka taba ku gyara, sai Allah ya gyara muku. Duk inda kuka kai su haka za a zama. Ka aje azumin nan akan makallahu, yanayi ya yanayi. Ya ce a'a. Mala ya ce sirrin da yasa bai aje ba, laqad aba li'annahu kana yarju an yakuna fidruhu ala shurbatin min naharil kautsar. Duk ya kaka kenan in ka samu duniya ko ka yi azumi a zo budin baki ga Five Alive, ga wace shegantaka, ba shi kenan ba. To wallahi ba su kai ba in ka kwatanta da abin da za ka samu a Kautsar, a aljanna kenan. Yace shi ya ki aje azumin ne saboda manufa ta yi, kyakkyawan niyya ta yi, kai yau dai azumin nan ba zai buɗe baki da ruwan rijiya ba. Allah shiga hata malami an manufarka? Ya ce shi dai abin da yake fata ya buɗe baki da ruwan alkautsara min kawarira. Ba zai sha ruwa da kofin uwar gida ba, zai sha ruwa ne da kofuffuka min fiddatin, na azurfa, bi aidi alhurul ini, yan matan aljanna yake so su kawo mai abin da zai buɗe baki. Ba kaji hakika ba? Duk wanda ya rayu wannan duniya bai samu aljanna ba, jama'a, ai yayi hasara ta kai hasara. A ce dai duniya ita ta kwakwace ma lahira, wallahi iyaka hasara kenan. To kuma har yanzu mutane da yawa ba mu gane wannan. A ce duniya ita ce za ta kwaface ma lahira, wallahi iyaka hasara kenan. Su dai da suka gane hakika ba su damu ba, ita hakika suke nema. Saboda duk ni'imar da ka samu a gidan duniya, hadisi ya tabbata in aka kada ka wuta tsome guda, wallahi inda za a tambaye ka shin ka taba jin daɗi, kana cewa baka taba jin daɗi ba a rayuwarka, in ka shekara 100 cikin ni'ima kuma. Duk wahalar talaucin da ka yi haƙuri da ita ka bi Allah, wallahi kana shiga aljanna inda za a tambaye ka ka taɓa samun matsala, wallahi ko ɗan Najeriya haki, wallahi sai ka ce ni ban taɓa jin matsala ba rayuwata. Ka mance. Allah tabaraka wa ta'ala kai rahama ga rayuwar Urwa ibn Zubair da sauran musulmai da suka riga mai gidan gaskiya. Ƙarshen ɗan abin da malam ya ɗebo ma kenan na rayuwar Urwa ibn Zubair daga cikin tabi'an da malam ya bamu tarihinsu. Tunda akwai sauran lokaci, kamata ya yi mu ji tabi'i na gaba, Ar-Rabi' bin Khuthaym. Ar-Rabi' bin Khuthaym tabi'i ne daga cikin tabi'an da malam ya kawo sirarsu a wannan littafi, kuma ya fara da wata jinjina da Abdullahi dan Mas'udu, sahabin annabin rahama alaihi salatu wassalam, ya yi ga wannan tabi'i. Ka san tabi'ai su akannan sahabbai ai ko? Abdullahi dan Mas'udu sahabin annabi ne. Da ya haɗu da Arrabi ibn Khuthaymin tabi'i, yana matsayin bai ga annabi ba, yayi mai jinjina har yake cewa ya Aba Yazida, law ra'aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbaka. A lokacin da Abdullahi ibn Mas'udin ya yi mu'amala da tabi'in Mu'arrabi bin Khuthaymin, ya ga ɗabi'a ta, ya ga halaye ne, ya yi mai albishir, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mai ya Aba Yazid, ya ce Arrabi'u, bari in yi ma bishara, ka ga halayen ganaka, wallahi rashin sa'a ɗaya an kai baka cikin waɗanda Allah ya tsara su zan sahabban annabi.
Amma irin halayenka annabi ke so. Da annabin rahama ya gane ka, wallahi da annabi ya so ka. Jama'a, wannan bishara ce ko ba bishara ce? Yace wallahi da kana cikin masoyan manzon Allah, saboda duk halayen da manzon Allah ke so ka tara su. Amma Allah ya riga ya zaɓi wayanda ya zaɓa su ga annabi, sai mu abota da annabi, su amshi musulunci ga annabi. Amma Arrabi ibn Khusaymin bai shigo ciki ba. Wannan wata falala ce kuma daga wurin Ubangiji. Duk yadda ka so ka yi tinkaho, in baka shigo ciki ba kuma baka iya shigowar, saboda wata falala ce Allah ya zaɓi waɗanda ya ga dama ya ba wannan falalar. Malam ya fara tarihin Arrabi, ya ce ƙala Hilal bin Isafin lidaifihi Munzirin Thauri. Akwai wani tabi'i babba da ake kira Hilal bin Isafin ko Yusafin, duk ana cewa tabi'i ne daga cikin manyan tabi'ai. Akwai wani tabi'i kuma da ake kira Munzir Thauri, shi ma tabi'i ne amma bai kai girman Hilal ba. Shi Munzir Thauri sai ɗauki niyya bari ya sa ƙafa ta kalma ya je Kufa, can Hilalu yake, ya kai mai ziyara. Yanzu Munzir yana matsayin baƙo ga Hilal a Kufa. Ana zaune ana tattaunawa tsakanin Hilal da baƙon shi, sai Hilal yake ce ma baƙon shi Munzir, ala amli bika ya Munziru ila sheikh, ka kawo ziyara kuma alhamdulillahi mun tattauna, amma yanzu ba za mu tashi in kai ka wurin babban malaminmu ba. La'allana nu'minu sa'atan, insha Allah in muka je wurin malam ɗan zaman da za mu yi da shi za mu ƙaru a imani. Wannan kuma shi ke gwada ma kullum, kamar yadda malamai suke cewa abota da mutumin kirki shi fa tasirinta. Ɗauka kana Gusau ka tashi ka je Kano wurin abokinka, in ba mutumin kirki ba ne dole ya samu inda zai kai ka jama'a, ko ba haka ba? A matsayinka na bako ne, to ina zai kai ka in ba mutumin kirki ba ne? Wuraren da ya saba. Amma in mutumin kirki ne, ina zai kai ka? Wuraren da ya saba. Shi yasa haka cewa har ƙananan yara a kula da abokansu saboda tasirin abota. Shi da yake ya yi sa'a, wanda ya bakunta mutumin kirki ne, sai ce ba za ni kai ka wurin babban malaminmu ba, saboda zama da malam zai ƙara mai imani. Faƙala Munzir bala, baƙo ya ce a ai wannan shi abin da a daidai. Ya ce fa wallahi ma aqdamani al-Kufa, ya ce bari ma an baka labari, kaga zuwan nan ziyara da ne Kufa wurinku, wallahi ba abin da ya ƙara man ƙwarin gwiwa in kawo wannan ziyara illa ragabatu fi liqa'i shaykhika Arrabi ibn Khusaymin, sai don malaminka da hake bani labarin takawa tai tsoron Allah ne, wallahi shi ashawa ta in zo in kawo ma ziyara don in ga malami. Ashe faɗuwa ta zo daidai zama kenan. Wal haninu lil aishi sa'atan fi rihabi imanihi, saboda shawar mu dan zauna tare da shi, in zauna a cikin farfajiyar abin da yake bubbugowa na imani ne. Sai ce walakin halis ta'azanta lana alaihi, ya ce amma kahin mu tai ga malam shan halan ka nemi izinin ga kanan tahi da bakonka. Ka je wani ladabi ko ba haka ba? Ladabi za muna ga malam ka ce to in tambaye ka halan ka nemi izini ga kanan tafe ziyara ga kai da bakonka. Wallahi malam in kana kallon duniyar su da ta sai isko ba ɗaya ake ba, duk abin rikice yake tafiya yanzu. Yanzu kai a matsayinka na malamin wani fa kai yana tinkaho da kai malami ne na, amma 12 dare zai buga ma waya sai ta yi dinga ka ɗauka, in har ka daure ka ɗauka sai ya ce wata ‘yar tambaya gare ni malam. To in wata ‘yar tambaya ce ba sai ka amsa ma kanka ba.
Ko ba ka gane 'yar tambaya, wai 'yar tambaya gari. Ya kankanta abin jama'a ko bai kankanta ba? Kuma bai kodi ba, bai ko tunanin lokaci ba, ya bi zaɓen lokaci. Ya Allah, akwai ladabi a cikin wannan? Babu. Ya ce abin da ya sa ni ce ka nemi izini ne kahin yanzu ina da labarin malamin naku. Faƙad ƙila li, an faɗa mun, innahu munzu usiba bil fadiji, an ce tun sadda Allah ya jarabe shi ya samu rashin lafiyar rashin rabin jiki ne, rabin jiki ne ya samu matsala, shi afalish. An ce lazima baitahu, tun sannan ya lazimci gida ne ba hitowa, daga masallaci sai masallaci. Wan sarfa ila rabbihi, ya mai da hankali ne zuwa ga Ubangiji. Wa azafa allika nasi, ya nisanta daga hudda da jama'a, ba ya zauna a majalisa, ba ya harka majalisa da kowa, bai da majalisar da yake zama. Haka ni ji labari, shi yasa nace in jin ka ne mai izini ne don ya san muna tafi. Faƙala Hilal, shi wanda an ka bakunta shi ake wa wannan tambaya. Sai Hilal ya ce innahu laka zalika munzu arafat kufa. Ya ce wannan labari da aka baka daidai ne, amma dai an ɗan yi kuskure. Lalle malaminmu gida yake koyaushe, bai da wani inda wuri da yake zuwa ya zauna, kuma kullun ya mai da hankali ne zuwa ga Ubangiji. Ya ce amma inda aka kuskure da aka baka labarin cewa tun sadda ya samu rashin lafiya sannan wannan hali ya fara, ya ce to wannan shi a kuskuren da a cikin labarin. Ya ce amma gaskiyar lamari innahu kazalika munzu arafat kufatu. Ya ce wallahi wannan yanayi da ka faɗi haka malam yake, duk wanda ya san shi Kufa haka ya san shi tun kafin ya samu rashin lafiya kenan ko? Ya ce to haka malam yake, haka malam yake, bai kamata ba. Ya ce wa innal marada lam yugayyirhu ko lam yugayyir minhu shay'a, rashin lahiya ba shi ya haifar mai da wannan lazimta gida ne ba da fuskantar Ubangiji sai wai almajirai in sun zo ba, a'a. Ya ce wallahi duk wanda ya san malam a Kufa haka ya san shi, kuma haka ya kamata kowane malami ya zama gwargwadon hali, haka ya kamata kowane malami ya zama. Ba malami ya zauna majalisa, balma ba majalisa ba, har ana gardamar siyasa da kai, wannan kuskure ne gaskiya, wannan kuskure ne babba. Saboda kai a matsayin malami kake wakilin Ubangiji subhanahu wata'ala, irin wannan yana ba da dama ga ka faɗi Allah ya ce a soki Allah ya ce, ka faɗi Allah ya ce a ce ba mu yadda ba. Yanzu wajen ma Allah ya ce, wajen ma aya Alkur'ani wannan kai ka ja mata. Malami ya lazamci gida ne gwargwadon hali, ya fuskanci Allah da karantarwa. Na ce kar a shiga irin waɗannan majalisu kamar yadda malamai suke koya mana ko, ballantana a samu rigima da kai. To yanzu wannan kuma shi ya hana malami ya yi siyasa? Ba shi ya hana ba, sai dai siyasar taka ya zan irin ta malamai ce, shi nake magana, ba irin ta 'yan daba ba. To wannan abin zai baka mamaki wallahi. Allah ya sa mu gyara. Faƙala Munzir la ba'asa, ya ce babu laifi, na yi magana da malam, walakin naka ta'lamu anna li ha'ula'il ashyakh, tunda ya ji an yi magana da malam ya ce to babu laifi. Yace to amma wani hanzari ba gudu ba Hilal, tunda ka za ka kai ni ga malam, walakin naka ta'lamu, ka sani, anna li ha'ula'il ashyakh, irin wa'annan manyan malamai suna da amzijatun raqiqatun, suna raqi amzija, anna li ha'ula'il ashkhasi amjizatan raqiqatan, suna da ɗabi'u da halaye Mabambanta daban-daban. Don haka ni baƙon malam nake, kar in zo in yi su'ul adabi gaban malam sai na tambaye ka komi na gane kayan mutum, don kada in zo in yi su'ul adabi gaba ne. Fa hal tara an nubadira shaykha fa nas'alahu amma nuridu? In muna gaban malam, tunda kai ka san hali ne, shin yana daga cikin malaman da ke ba da dama, ko kuma in an yi masu duk tambayar da an ka ga dama ba su damuwa? Akwai malaman da adda wannan hali. In kana gabansa a matsayin almajiri, kana iya fito da tambayar ka kai tsaye gare su, ba su damu ba, kuma sai su baka amsa. Ina son in san shin muna da damar yin haka ga malam in mun zo? Am nalitazima samta fa nasma'a minhu ma yuridu? Ko dai shi hali ne irin na in almajirai na gaba, kawai shi wani malami abin da yake so ɗalibai su yi shiru su saurari abin da zai faɗi. Yanzu tambaya yake ya ji cikin wani hali, wani hali a halin malam, don malamai halayensu daban-daban ne. Wani da ka zo kana iya farat ka ce Allah shiga mata malam, ina da magana, ina da tambaya, bai kuma damuwa. Wani ko ya hi son ka yi shiru ka saurare shi. Ya ce to ina son in san halin malam kayan mutai. Faƙala Hilalun, Hilalun ya ce lau jalasta ma'ar Rabi, in wannan kake so ka sani, ni na san halin malam. Shi halin malam, lau jalasta ma'ar Rabi, idan za ka zauna da shi a matsayin almajiri da malam Arrabi ibn Khusaymin, ba shi ne tabi'inmu ba, ya ce da za ka zauna da shi aman bi akmalihi, shekara gabaki ɗayanta, fa innahu la yukallimuka, shi ho bai ma magana idza lam tukallimhu, in dai ba kai ka fara mai magana ba. Da yanzu wani hali an nashi cikin biyan can kenan. Ci shi in dai almajirai za su taru, in ba su suka yi magana ba, in za a shekara shiru yake. Wani hali an nashi? Jiran yake almajirai su yi tambaya. Yanzu kaga Munzir ya san halin malam ko? Ya ce wala yubadiruka iza lam tas'alhu, in dai ba kai ka tambaye shi ba, ba ruwan malam, shiru yake sai in kai mai tambaya. Wa huwa qad ja'ala kalamahu dhikran. Me yasa ba ya magana da almajirai, ba irin masu surutun nan ba ne? Yace saboda shi malamin mu ja'ala kalamahu dhikran, in ka ji magana ta wallahi zikiri ne, ba dai hira ko taɗi ko bayani ba, zikiri shi an magana ta. Wasamtahu fikiran, in kuma ka ji yayi shiru ya aje zikiri, to yanzu tunani ake me zai amfani al'umma. Da Munzir bakon wannan tabi'i Hilal ya ji lalle yanzu ya kama ɗabi'ar malam da kyau, yanzu zai iya zuwa gaban malam ba a samu matsala ba ko? Faƙala Munzir, sai Munzir ya ce falnamdi ilaihi izan ala barakatillah. Ya ce to yanzu kam shirye nake in zo gaban malam, tun da dai yanzu na san halin malam, insha Allahu ba zan yi kuskure in ɓata ma malam rai ba. Summa madaya ila sheikh, da Alhilal da bako ne Almunzir, da aka zo wannan gaba sai suka tashi su biyu zuwa ga malam tabi'in Mu'arrabi bin Husayn. Falamma sara indahu sallama, suna zuwa gidan malam su biyu sai suka yi sallama, sai aka ba su izini su shiga. Sun shiga yanzu zauren malam, suna falon malam da yaren zamani go. Yanzu ga Hilal, ga Munzir, ga malam. Allah ya sa muna tare da ku, muna cikin halin malam yanzu go. To in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za mu ji yaya tattaunawar ta kama tsakanin malam da almajirai ne. Nan ya kamata mu aji karatun yau. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne kuma Allah ya fi mana.
Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.